نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Rabi'ul Thani, shekara ta 1445, wanda ta daidai da 6 ga watan 11, shekara ta 2023. Ci gaba da karatunmu cikin wannan littafi na Al-Mulakhkhasul Fiqhi na Fadilatu Sheikh Salihul Fawzan hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shi ne darasinmu na 107, kuma muna nan cikin kitabus sala, babu ahkamil jana'iz, wanda malam a ƙarƙashin wannan muna ɓangare ne na maganan wato wanke gawa. Shi ne abu na uku da ya kawo mana a ƙarƙashin wannan babi. Kuma za mu tashi gaba ne da malam yake cewa: wa yushtaratu an yakuna al-ma'u alladhi yughassalu bihi tahuran mubahan. Malam ya ce sharaɗi ne ko an sharaɗanta ya kasance ruwan da za a wanke mamaci da shi ya kasance ruwa ne wanda yake mai tsarki kuma wanda yake na halal. Wal afdal an yakuna baridan, abin da ya fi falala shi ne ya kasance ruwan mai sanyi ne. Illa indal hajati li izalati waskin ala al-mayyit. Yace sai dai idan akwai buƙatuwa na za a wanke wani datti daga jikin shi mamacin wanda yake buƙatar ruwan da yake ba na sanyi ba, ruwan zafi. A irin wannan lokacin sai kasance a yi amfani da ruwan zafi ɗin ko ruwan ɗumi. Aw fi shiddati bardi, ko kuma ana tsananin sanyi, shi kanshi shi ma masu wankan ko mai yin wankan zai cutu ta hanyar ruwan sanyi ne. To a nan babu laifi, amma in normal ne an fi son a yi amfani da ruwan sanyi ba ruwan zafi ba. Malam yake cewa: fala ba'sa bi taskhini, da haka babu laifi da an sa ruwan zafi in an yi wato dafa ruwan ya zama ruwa na zafi ko ruwan ɗumi. Malam ya ci gaba da cewa: wa yakunu taghsilu fi makanin masturin anil inzari. Malam yake cewa kuma yana daga cikin abin da ake buƙata ya kasance wajen da za a wanke mamacin waje ne wanda yake a wanke shi a waje wanda yake sitartacce daga ganin mutane. Wa masqufin min baitin, yake a ɗan samu a cikin gidan a samu wani keɓantaccen waje a lulluɓe, in ma ya kama a sa wani ɗan labule ne ko kuma ya zama to ɗaki ne separate musamman an kulle sai wanda za su yi wanka, ba a bar shi kawai kowa ya zo ya ga alama ana wanka ko yana ganin ɓangaren mamacin da sauransu ba. A'a, ba a son haka, ya kasance waje ne wanda yake an killace shi. Ya ce aw khaimatin, ko kuma ya zama to cewa in ma ba gidan ba dama a sa mai irin wannan, to sai a mai ɗan rumfa, kamar yadda masu asibitin suna da buƙata a irin general ward haka za a ma mutum treatment wanda ya shafi a ƙila ta tsaraicin shi da sauransu, za ka ga suna ɗan tafiya da wani ɗan kamar tafi da gidanka na abin nan. To ko mu ma a wannan in ya kasance gidan ya kasance ba wajen da za ko ina mutane ne ko kuma bene ne ba ko ina mutane ne a fili, sai a ɗan yi rumfa, a ɗan yi wata ƙwarya-ƙwaryar rumfa ‘yar tafi da gidanka wanda za a zama to an suturce shi a mai wankan a ciki. Ya ce wa nahwiha, Da makamancin haka in amfana in hakan ya samu, ko bai samu ba shi kenan ya zama larura. Malam ya ce wa yustau ma baina sutrati ma baina surratil mayyit wa rukbatihi. Kuma yana daga cikin abin da ake so ya zama to an suturta al'auran wannan mamacin daga cibiyarsa zuwa gwiwansa wujuban, wannan wajibi ne qabla taksil, kafin a fara wankan, ya zama to an rufe mai nan wajen, ba kawai shi kenan a bari kowa ya ta ganin al'auran shi ba. A duk da ya mutu, yanda yana raye nan wajen al'auran shi mun ba bisa lalura da dole bai kamata a gani ba, to haka in ya mutu shi ma bai kamata haka kawai sai an ga al'auran shi ba, a'a, a lulluɓe masa al'auransa daga cibiya zuwa cinya har zuwa gwiwansa kafin a fara wankan. Sannan malam ya ce thumma yujarradu min thiyabi, sannan sai an siya min thiyabi, sannan sai a cire masa, sai a cire shi daga cikin tufafinsa, wato a tsaraitar da shi daga tufafin, sannan sai a cire rigar. In an sa wannan mayafin sai a cire masa riga, tufafinsa da wandon da komai, bayan wannan abin da aka sa tsakanin cibiyarsa da gwiwansa, sai a zara wato rigar ta ciki ke. Sannan ya ce wa yudau ala sariril ghasli, sannan sai a ɗaura wannan mamacin akan gadon da ake wanka ɗin. In an samu hakan, akwai gadon da ake abin nan, kaman wuraren da suka yi tsari na wajen yin wanka na musamman, kamar mutuware da wasu centers haka, ko kuma wurare da wani a samu musulmai za ka ga a unguwa sun yi irin wannan wajen wanda kawai sai dai a kai mutum, ba sai dai an wanke shi daga gida ba. Su mamatan wanda za su mai wankan daga cikin iyalai sai dai su je wajen a kai gawan wajen a wanke ta da sauransu. Mun gane, saboda sauƙin yadda abin zai gudana. Duk da mun ga saɓanin mu a yanzu, saboda mu ce ba za mu ce zallan talauci ba, rashin wayewa ko kuma rashin tsari, ko kuma wani lokaci masu hannu da shuni ba sa, ko da ke ba za mu ce masu hannu da shuni ba kaɗai, har talakawa ai za a iya karo karo a yi. To amma dai yawanci mu nan da yake mun taso a al'adance, yawanci a gida kowa ake mai tuwo. To amma dai wannan ba laifi ba ne in ya kasance za a yi abin da ya dace ɗin. Ya ce kafin sannan sai a ɗaura shi akan gadon da ake wanka ɗin. Ya ce mun hadiran na rijilai, sai a karkatar da shi ta wuraren wato ƙafansa, ya zama to ƙafansa ya ɗan yi ƙasa ƙasa akan abin nan ɗinsa, liyansaba anhu ma, domin ya zama to a samu dama na fara masa ruwa yadda za a ji daɗin sa masa ruwa ya rinka gangarawa, wa ma ya kuruju minhu, da kuma abin da zai iya fitowa daga jikinsa, ya zama to an samu sauƙin wanke shi ko ya samu sauƙin fitowa, ya zama to wato ta wajejen ƙafarsa shi yake da ɗan ƙasa, ta can ya ɗan ɗauku ya yi sama. Sannan malam yake cewa wa ya haduru tamsil al-ghasil wa man yu'inuhu ala al-ghusl. Sannan ya ce bayan haka, sannan sai shi wanda zai yi wankan sai ya zo. Idan ya zo da shi da wanda zai taimaka masa wajen yin wankan, inda ai ba lalle ne su biyun da za su yi wankan ko shi ne zai cicciko mamacin ba, a'a, yanzu wanda za su ciko mamacin ba wai sai wanda za su mai wankan ba, sun ɗauko shi sai su ɗaura mai shi akan gadon da sauransu. Shi kuma da zai wanka in yana ciki sai ya kuma ba shi a ciki da suka zo suka aje, sai in an kira shi sai ya zo da shi da wanda zai taimaka masa sai su shigo wajen da za su wanke shi. Wa yukrahu li ghayrihim huduru, sannan an karhanta, an kyamaci wanda ba shi daga cikin wanda za su masa wankan su je su halarci su tsaya a wajen.
In ba wanda ya kamata su mai wankan ba ne bai kamata su je su tsaya wajen da ake mai wankan ba, sai a bar wanda aka ayyana za su masa wankan su ya kamata su tsaya a wajen. Saboda ai amfanin cewa fika kamar da muka yi bayani a baya, a samu amintacce gashi gashi da sauransu. Ba kowa kawai zo ya leƙa kawai ya ga abin da zai gani ba, ba haka ake so ba. Wa yakunu at-taksiru bi an yarfa'a al-ghasilu ra's al-mayyit, kuma zai kasance wankan ne ta hanyar yadda shi mai wankewa zai ɗago kan mamacin ila qurbi julusi, a ɗago shi har ya kusa kamar zai zauna, a ɗago shi haka, a ɗan ɗago shi kamar za a zaunar da shi, mun gane? Har a ɗan tankwaro shi haka yadda za a samu kila abin da yake ya rage yana abin nan ya samu fitowa cikin sauƙi. Thumma yumirra biyadahu, thumma yamurra yadahu ala batnihi, sannan sai ya rinka gudanar da hannunsa, ya ɗan sa daidai cikinsa, yana ɗan matsawa kaɗan kaɗan, yana ɗan wa ya asirahu birifqin, sannan ya rinka ɗan ja yana tura hannun haka, yana ɗan saukar da hannun haka a hankali, yana ɗan matsa cikin a hankali, ba wai dai da ƙarfi ba, amma yana matsawa yadda dai abin da yake na bayan gida da sauransu zai gangara. Mun gane ko? Eh, ba kuma da cikin tausayawa, cikin sauƙi. Mun gane ko? Liyakhruja minhu ma huwa musta'iddun lil khuruj, saboda a samu damar abin da dama yake shirin fita ya samu ya fita, tunda ai ciki masana'anta ne ko, in ya an riga an samu wasu product da zai fita, kaga ya riga ya shirin fita, to wannan hakan zai sa shi wannan ya samu ya fita cikin sauƙi, sai ya gangaro ya fita. Tunda yanzu shi mamaci ai ba nishin da zai yi kuma ya fito da abin da ke cikin cikinsa. To yanzu wannan hakan shi ne zai gudanar da cikin sauƙi, sai ka ga wannan ya gangaro, ga ɗan ɗaga shi da aka yi, ga ɗan sawa hannun da ake ɗan danna cikin kaɗan kaɗan, ana ɗan matsawa, ana turawa, sai ka ga ya samu ya fita. Ya ce wa yukbiru sabbal ma'i hina idin, a irin wannan daidai lokacin ana son yawan kwara ruwa, saboda ai abu ne yake fitowa, to ana yi ana sa ruwa, ana yi ana sa ruwa, yana gangarawa yana tafiya. A riƙa kwara ruwa. Sannan ya ce liyadhhaba bil kharij, domin ya fitar da, saboda ya tafiyar da abin da yake fitowa din na daga bayan gida ko makamantin haka, saboda a samu ya fita cikin sauƙi. Thumma yaluffu al-ghasilu ala yadihi khirqatan khashna. Ma'ana yake cewa sannan sai a samu shi wanda zai yi wankan sai ya samu, sai ya sa wato kyalle a hannunsa, wato ko kyalle a ga kyalle wanda zai nannaɗe hannunsa da shi, kar ya zama mubasharatan ne zai mai wankan. Mu kuma a zamanance sai mu ce ko hand gloves, ko sai mutum ya sa hand gloves, ya fi sauƙi a yanzu, duk da dai ba tsada can can yake da shi ko kuma shi ke da ya fi sauƙin abin nan ko. To sai a samu hand gloves ɗin kowa ya sa, shi kenan. Falyunajjil mayyit, bayan an gama wankewa, tunda an gama fitar da abin da yake kila na najasa da sauransu, an kwakkwara ruwa, ana kyautata zaton dai kila an tsaftace haka, ya ɗan samu tsafta haka, sai a ɗan ɗage shi, a ɗan matsar da shi daga daidai wajen da aka wanke. Mun gane? Sai a ɗan matsar da shi. Wannan makhraj bil ma, sannan sai in an ɗan matsar da shi, tunda an gama fitarwa, to yanzu sai a wanke masa bigiren da ya wato fitar da abin nan ɗin, wato a wanke masa, a masa tsarki, a wanke masa wajen da wannan bayan gida ya fito. Thumma yanwi al-ghasilu tagsil, Sannan sai a wani niyyar wankan yanzu a daidai lokacin an gama wancan, sai a yi niyyar masa wanka. Mun gane? A daidai lokacin dai, duk da kusan a lokacin ma kusan niyya ta ku, dan da wahala ka ga dai mutum har ya zo dama da shi ya zo dama wankan asali zai yi. To da wahala ka daidai lokacin dama ya riga ya niyyar kawai wankan ne, dama ya nuna niyyar zai mai wankan, niyya ta riga ta ku. Amma dai ma'ana kar ya bari, nan ma ya kawo mata ne kar ya bari wannan lokacin ya wuce a ce bai ba tare da niyya ba. Kila zo shi kawai da ana ta wanke mai jiki ne, tunda ma dai ya gama wanke mai jiki gaba ɗaya ya yi komai har ya kai ga ya abu ya ce to kawai na ba ni niyyar ma kawai na mai wanka shi ke bayan haka. A to ga ba ta yi ba, bai kulla niyya kafin aikin ba, ma'ana dai ya kulla niyya kafin aikin. Sannan ma ya ci gaba da cewa wa yusammi wasu wa yusammiya, sannan sai ya ambaci Allah, ya yi bismillah. Saboda ka'idan in za a yi alwala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani wajen ma ya ce babu alwala ga wanda bai ambaci Allah ba. Dan haka in dai akwai tuna, akwai mutum yana tunani, kuma bayan yana tunan yana da iko waɗannan abu biyu, to wasu malamai suka ce in har bai yi bismillah ɗin ba ma bai da alwala kai tsaye. Wancan hadisi suka ɗauke shi akan doron yadda yake cewa babu ma alwalan, alwalan ta rushe. Wasu kuma suke ganin cewa bismillah ba su ɗauke ta akan wannan ba, kamar Malikiya, ko da ce wasu daga cikin malaman Malikiya ba su ɗauki wato basmala akan wajibci ba, ko yana cikin sunna ko mustahabbi ce. To amma dai nan sai shi wanda zai wanka sai basmala ya bismillah, mun gane ko? Kuma duka an ce duk waɗanda ake cewa mutum ya basmala ba Bismillahir rahmanir rahim ake cewa ba, bismillah kadai, shi kadai ake cewa. Wani wadda ka wudu'i sala, sannan sai a masa alwala kamar yadda ake alwalar sallah. Mun gane ko? Yadda ake alwalar sallah, a fara wanke hannaye, sannan a kurkura baki da sauransu, duk da za mu ji wajen kurkuren baki da a wanke masa fuska, komai yadda ake normal alwala haka za a masa. Sai ce illa fil madmada wal istinshaq, sai dai a wajen kurkura baki da shaƙar ruwa, nan ne za a ɗan samu bambanci da wanda yake raye wajen yin haka. Wa yaqdi anhuma masul ghasil an asnana al-mayyit wa manqiraihi bi isba'aini mablulatayn. Bana yake cewa a irin wannan abin da ya kamata shi ya wadatar, maimakon a sa masa ruwa ya kurkure a fito da shi, a'a, ya wadatar a irin wannan wajen kurkuren baki da shaƙa shi mai wankan ya sa ma wato mamacin hannu a daidai haƙoransa, mun gane ko, wanda suke masu damshi da ruwa. Ya ɗebo ruwa da ɗan damshi, damshin ruwan kawai goga masa a baki, sannan da damshin ruwan ya goga masa a hanci. Shi wannan ba shaƙawan za a zuba masa ya shaƙa ko kuma a nan kawai damshin ruwan za a goga masa a baki da hanci, a kan haƙoransa da hancinsa. Ya ce, yawwa, ya ce, au alaihi ma khirqatun mablulatun bil ma, ko kuma in mai wankan bai sa yatsunsa direct ya sa damshin ruwa a bakin a wato haƙoran da hancinsa ba, to za a iya a samu tsumma a ɗan jika tsumma, sai a ɗan yanka tsumma a ɗan jika ruwan, sai a goga a bakin, a ɗan goga a hancin, ko ya amfani da hannun shi ko da tsumma. Wanda yake babban abin da a ɗan samu damshin ruwan, akwai damshin ruwa haka. Ya ce wala yadkhulu al-ma'a me ay famahu wala anfahu. Ya ce ba zai shigar da ruwa cikin hancin, cikin bakin mamacin ko hancinsa ba, saboda in ka shigar ya za a yi kuma ya fita? A'a, da haka kawai damshi ake so. Thumma yaghsilu ra'sahu wa lihiyatahu. To daga nan In ya yi wannan an gama masa wanka, ai kamar dama wankan janaba, to yanzu sai ya dawo, sai ya wato wanke masa kansa da gemunsa in mai gemu ɗin ne. Ko in kuma mace ce ba ta da gemu, haka ita ma za a wanke kanta da wato za a wanke mata kanta. Sannan malam ya ce da me zai wanke? Bi sidrin aw sabun, zai wanke ne da kumfa, ma'ana da ta hanyar goga wato ruwan kumfan sabulu ko kuma na magariya ko na sabulu, to da shi zai wanke. Thumma yaghsilu mayamini ko mayamina jasdi, sannan sai bayan haka sai ya zo ya wanke wato daman jikinsa. Mayamina jasadi, sai ya wanke daman jikinsa, ɓangaren dama kenan. Wa hiya ne safhatu unuqihil yumna, sai ya zo ta nan daga bayan wuyansa nan, wato a faro daga ƙasan kansa kenan, daga ƙasan kansa sai ya fara wankewa, ma'ana ya wanko. Thumma yadahu al-yumna wa katafi wa katafi, wato sannan sai ya zo ya wanke ɓangaren hannunsa ta wajen kafaɗa, ai ta sama kenan ko? Idan kaga duka yana nuna maka ta dama kuma ta sama za a faro kenan, sai a faro wankewa ta wajen kafaɗa a wanko masa wannan ɓangare. Thumma shiqqi sadrihi, thumma shiqqi sadrihi ayman, sannan ɓangaren ƙirjin shi na dama, nan ɓangaren ya raba ƙirjin biyu, shi ma ɓangaren dama ya wanke masa. Kaga ana gangarowa ƙasa kenan. Ya ce wa jambihi wa jambahu wa jambahu al-ayman, sannan da ɓangaren kwiɓinsa na dama, bayan ƙirjin nan gefe nan duka sai ya wanke masa. Wa fakaidahu, sannan sai ya wanke masa wato shi ma ɓangaren cinyarsa al'aiman na dama, kaga ana ta gangarawa zuwa wajen cibi kenan. Wa saƙai wa saƙarhu, da kuma wato ya gangara har ya wuce gwiwa ya kai ga wato ƙaurinsa. Mun gane ko? Ya ce wa qadamahu mayamina, wa qadamahu mayamina, da kuma wato kafansa zuwa can diddiginsa gaba ɗaya ta ɓangaren dama. Har kaga yanzu an wanke tun daga kan kafaɗa, tun daga wajen jikin wuya da kafaɗa har zuwa can ƙasa, har zuwa ƙarshen kafa kenan, daga digi duk an wanke ɓangaren dama. To idan an yi haka, me ya rage? Thumma yaqlibuhu ala janbihi al-yusra aysar, sannan a irin wannan sai ya juyar da shi, ya juyar da mamacin, ya juyar da gawar zuwa ga ɓangaren damanta, ai hagunta. Ba nan yanzu dama ba ake wankewa, to sai a karkatar da ita, a jawo ta kwanta da ɓangaren hagu. Mun gane? Eh, fa yughsalu shiqqi dhahrihi al-ayman, saboda gadon bayansa ai yana kwance, ba a samu an wanke ba. To wannan karkatawan da aka yi ya koma ya kwanta da ɓangaren hagunsa, sai a samu a wanke gadon bayan da ɓangaren dama da ya rage. To idan an yi haka, thumma yaksilu janibin aysara kadhalika, to sai a mai da shi, a ƙara komawa da shi ya kwanta normal, sai a ƙara ɓangaren hagu shi ma kamar yadda aka na dama, a faro daga nan sama a wanke kafaɗan, a gangara zuwa ƙirjin shi. In an wanke ƙirjin dama, a koma jikin ɓangaren gefen kwiɓin shi har a kai ga cinya, a wanke har zuwa can ƙwauri, a ya zarce har zuwa gwiwar digansa na hagu, diddigensa na hagu. In an wanke shi ma sai a mai kamar yadda aka yi na dama. Mun gane ko? Thumma yuqallibu ala janbihi al-ayman, sannan bayan an gama wankewa sai a Karkato shi ma ya kwanta da ɓangaren daman shi saboda a samu daman da za a wanke mai ai fa yaghsilu shiqqi dhahrihi al-aysar, sai a wanke shi ma ragowar wajen da ya kwanta lokacin da ake wanka ko ake wankewa na ɓangaren gadon bayan shi na hagu da bai samu an wanke ba, sai a wanke a ƙarshe. Wa yasta'malu sidra ma'al ghasli aw sabun. Za a wanke daga cikin waɗannan wankan, za a yi amfani da magarya ko kuma sabulu wajen wankewa. Mun gane ko? Wa yustahabbu an yaliffa ala yadihi khirqatan hala taksil. Zai an so mutum ya zama ko ya sa kyalle ko kuma a zamanance mu ce hand gloves ɗin ko a lokacin da yake wannan wankan. An so haka, sai dai ya zama a larura an nema ba kuma ba abin da za a yi shi ke sai a yi da hannu. Amma in dai akwai ɗin, shi ne abin da ya fi dacewa a sa. Ya ce wal wajibu gaslatun wahida in hasala inqa'u. Ya ce abin da yake na wajibi wajen wanka ita ce wanka ƙwaya ɗaya in har an samu tsafta. In har abin da ake buƙata na tsafta a yawon tsaftatu, an yi wanka marra ɗaya, wato so ɗaya kawai ya wadatar a babin ijza'i, a babin wadatarwa, babin wanka ta yi ta yi. Amma ya ce wa yustahabbu talatatu ghaslatin, amma abin da aka so ya zamanto ya kai wankewa uku, ya kai wanka sau uku, an yi ɗaya a ƙara maimaita kamar yadda muka lissafa, a ƙara maimaita wani, a ƙara maimaita wani, ya zamanto mafi ƙaranci uku shi ne mustahabi, shi aka fi so. Wancan babin an yi za a ce yi wanka ta yi kamar alwala ne, in ka yi so ɗaya ɗaya ko ina ya wanku, alwalanka ta yi, ta yi, amma wanda ya biyu uku ya fi ka lada. To a wannan ana son mutum a yi shi uku, amma an yi ɗaya babu lalura shi ke, in dai an samu abin da ake buƙata ko ina ya wanku an sauke wajibi. Amma dai mustahabi shi ne a wanke su uku. Wa in lam yahsil al-inqa, ya ce in ko aka samu ba a samu wato tsaftacuwar da ake buƙata ba, bayan an gama sai aka daga wato datti ko ƙazanta ya fito bayan an gama wankewa sau uku nan, to zada bitaksila, za a ƙara akan wannan wankewar. Sai dai in ba ruwa, amma in dai akwai ruwa bayan wankewa uku, alhamdulillah ana ganin an gama, sai aka ga wato datti ya fito, to sai a ƙara wankewa, za a ƙara akan wankewa uku. Mun gane abin da aka fi so ne ƙaranci wankewa uku. Babu mustahabbanci a wankewa uku, in akwai buƙatuwa za a ƙara. Mun gane za a ƙara akan wankewa uku. Eh, sai a ƙara akan wannan hatta yunqiya ila sab'i ghaslat, har ya zamanto an wanke da za a tabbatar cewa an samu tsafta, an samu natsuwa, an samu tsafta, har zuwa za a iya wankewa zuwa wanka bakwai. Malam ya ce wa yustahabbu an yaj'ala fil ghaslatil akhira kafura. Kuma yana daga cikin abin da mustahabbi ne ake so a aikata, ya zamanto a wankewa na ƙarshe an sa wato turaren kafur. Li'annahu yaslahu badan al-mayyit wa yutayyibuhu, domin shi wannan turaren kafur ɗin yana wato sa jikin mamaci nan da nan ya samu ɗan bushewa, ɗan ruwan ɗin ya ɗan samu ya bushe, kuma yana sa jikin mamaci ƙamshi, tunda ai turare ne akwai ƙamshi, zai sa ka ji ƙamshi a jikin gawa. Wa yubarridu, sannan ma ya ce kuma yana sa a jikin mamacin a samu ya ɗan yi sanyi, yana shi turaren kafur ɗin yana sa jikin mamaci ya sanyi in an wanke da shi. Ya ce bal yuqatil zalik, saboda haka Yuj'alu fil ghaslati al-akhira, saboda haka ne ake sa turaren kafur din a wanka na ƙarshe, sai a sa a cikin ruwan da za a yi wankan da shi. Ya ce li yabqa atharu, domin wato kamshin shi ya wanzu a cikin mamacin. Mun gane. Sannan malam ya ce wa yunashafu al-mayyitu bi thawbin wa nahwi. Sannan ana wato lulluɓe mamaci da mai da tufafi ko makamancin haka. Wa yuqassu sharibahu, sai a wanke, wato a yanke mai, a yanke wato nan gashin bakinsa. Wa ukallimu azfaru, kuma in badat, ana yanke masa akai ba sun yi yawa sosai. Kila ya yi jinya, ya daɗe bai samu, su kuma ɗan uwan shi misali kila su yanke masa ko ba a kira wanda ya yanke masa ba. To shi ne ma yake cewa za a yanke masa, za a iya kuma rage masa gashin baki. Ma'ana ya je da siffa na sunna kenan ko? Eh, dan shi sunna shi ne rage gashin baki, ba askewa ba ne. Ragewa kar ka bar shi yana shiga baki. Mun gane. Ya ce wa sharu ibdai, sannan za a aske masa wato gashin hamatarsa shi ma in akwai yayi yawa. Wa yuj'alu ma'ahu bil kafan. Yake sannan in an gama ciccire masa waɗannan abu, gashin nan na gashin baki da na hammata da kuma wato akai ba, ya ce malam ya ce za a haɗa a sanya masa shi a cikin likafani.
To a naɗe masa.
Eh, a naɗe, in an zo in an gama wajen naɗe da shi a likafani a sa a ciki. Mun gane.
Mene hikiman haka?
To gaskiya ba za a ba sai hikimar da ba da ya kawo ba ya sa ya faɗa haka.
Ina ganin kaman waɗansu 'yan bidi'a suke ɗiba su yi.
Amma kuma musamman mu a wannan zamanin da ake samun abubuwa, kila da yake kaga shi har yanzu yana nan a raye duk da an tsufa kusan shekara an ƙoshi kusan 90 ko kuma makamancin haka. Kaga misali a yanzu akwai sanin abubuwan da ke faruwa ga mutane. Inda yanzu kaga ko igiyar ne, ɗan igiyar da aka ɗaura abin nan kana sake, wani da shi a aljanu suke za su ce a samo kaza.
A yi tsafa.
Ana ɗan abun nan da wannan wani zai tsafe. To ga ya sa wani in an ba a samu ba sai ka ga an je makabarta ana kwakulewa. Wa iyadu billah. To ba mamaki kila wannan ne hikima. Eh, da ba da ya ce za a haɗa da shi. To a nan kaga shi za a mai wannan. Yanzu akwai ma'aikatan na san ko kuma ake ban labari ba kuma mu da nisa ba cewa ya ne irin askin banzan nan an yi aski yake an yi ba manya ya yi sai ku aka zo. Yaron ina ga yaya ne ne ya mutu, aka kashe shi ne ko ya ne? Baban ya ce a sai abu za a maka aski. Baban ya ce wallahi shi a tafi bai da ba. Ya ce wallahi yadda a duniya ya yi ya aske sai dai a haɗu mala'iku a kabari a haka.
Ya taɓa shi
Ƙwarai.
So,
To kaga a nan za ka gane cewa kila ba ya kaga mai himma ne. Yanzu kaga darasi ne ga 'yan baya. Akwai abubuwan da ake wani lokaci saboda ya zama to darasi ga ko yanzu misali da aka ce in mutumin banza ya mutu kar ka samu babban malami ko kuma mutanen kirki ma amma masu mutunci su je su mai sallah. Ai ba wai dan haramun ba ne. Kaɗa kai tsaye Duk mai tunani ya ga cewa ga wani bai rago duka sai in tasha ne irin shi wanda ko karatun fata ma ba su iya ba, sa ma sallah sosai.
Ba ba lallai ne a karɓa.
Yau ba su suka je yanzu shi wanda yake cikin irin wannan hali, in aka yi sa'a daga ranar da zai shiga taitayin shi ya fita, zai ce ya daina wannan hali, saboda zai ce shi ma yadda wani kaga yadda aka mai aka yi banza da gawan shi, yi mutuwa ya tafi a banza, to ni ma kila in dai na mutu a irin halin da muke ciki na shi, to ni ma haka za a sai in ja baya, sai zuciyar ta karaya.
Shi ma.
Kaga an samu fa'ida.
Right.
Ko kuma wanda da yake sha'awa yana ganin wani hero ne wancan, ba haka yawanci za ka ga aka yi saki yara a unguwa irin yan waɗannan ƙaurayen suna abin da sai ka ga yara su ma suna imitating ɗinsu, suna ganin wani su abu burgewa ne. Yanzu misali in yaro ya ga yadda, ko kuma mutum ya ga yadda wancan shi ma da baya ciki, amma yana ɗan ganin yana ɗan ba sha'awa, sai yanzu ya ga irin mutuwar kasko ne, ya yi mutuwa a banza, ga shi mutane an yi banza an yi wurin da gawan shi, sai mutane banza ne suka je suka rufe shi, dan mutane kirki bai wuce irin tsiraru ba. Kaga yanzu sai ya gane ashe wannan ba hero ba ne, irin duk na banza ne. To duk ya gama zamantowa hero hero a banza, to yanzu ga shi ya mutu, ina hero zai je? Ga shi dai shi ba komai ba ne, zai je kabari ba mutunci ba komai, ba wani wanda ya kula shi, an mai da shi an kowa ya nuna cewa shi dama ba wani abu ba ne. To yanzu kaga sai ga ashe irin wannan ba abun a yi sha'awar su ba ne. Kaga wa'azi ne, yawwa, ai wa'azi ne abu. Amma in ya mutu, kamar yadda yanzu yana daga cikin kuskure da kuma kwaɗayi na wasu daga iyayen malamai ko ɗaliban ilimi, sai ka ga kowa ya tabbatar mutumin banza ne, amma an ka tara saboda za a sami gidan baban shi ko wani nashi mai hali, saboda wannan halin na kuɗi da ake sai ka ga an ji an raja inda ka san wani mutumin kirki ya mutu, kuma kowa ya san mutum banza ne, kila a kan banza ne.
Eh, an raja'a.
Kaga wa'azin da ake son a shigar ba a shigar ba. Yanzu wani zai ga kaga wannan ma ya gama cin duniyar shi da take, ga duba mutanen kirki, mutane da aka haɗa aka mai kaza, zai ga cewa bai da nadama. Wancan kuma sai ga shi ma wanda bai faɗa ɗin ba, sai ga shi ma in yayi, shi ma in ya mutu irin abin da za a mai kenan, shi ma in ya mutu ba zai rasa mutanen kirki, kowa za a zo a mai. To kaga bai zama wa'azi ba, mutane ba a yi wa'azi ba. To shi dama kuma amfanin abu wa'azi. A ko ƙauracewa yana daidai da cewa da malamin ahadari da kuma duka sauran ma malamai za ka ga an kawo babu kyau zama da mutumin banza da sauransu.
Suhbatul fasiq.
Yawwa, ba su yi mutum kai abota da shi ko ka zauna da shi. Ai hikiman kenan, saboda in ya ga kowa yana gudun shi
Shi ma zai
zai yi tunani ya ce kai bari ya dawo. To me ya lalata al'umma ma yanzu?
eh.
Yanzu duk wanda ya zo iya ɓannan da yake, in dai zai zo shi ne mai kuɗi ko mai wani muƙami, to za a gayyace shi ko ina ne, komai da za a yi don mutuntawa a unguwa, a cikin jama'a da gida, daga family zuwa anguwa, community, komai da shi za a wannan. Ga wani mutumin kirki can, a'a ya gama aiki ne saboda bai tara kuɗi ba, amma dai mutumin kirki ne, a'a ɗan kasuwa ne ko wani ko ma dai yaya ne a haka shi kenan. Sai ga kwata-kwata shi an yi ma bai sani ba, ba a ma ta shi ko ya zo wajen ma ba za a kula shi ba. Kujera in ya samu kila ya samu ɗan ya ko bayan can a bayan ya kawo kanshi. To sai yanzu ya zama to dan maganar gaskiya mu talakawa mun ka ƙara jefa ƙasar nan a cikin abin da take ciki. Saboda duk wanda suka samu madafun iko sun gane cewa wannan kuɗin da kuma samun madafun iko ko ta kowace hanya suka samu shi ne mutuncinsu a duniya. Shi ne za a girmama su, shi ne za a mutunta su. To da haka sai su nema saboda kowa yana son girman, kowa yana son abin nan. To shi ke da sai kowa ya nema. Shi ke nan. To kaga mu talakawa mu ka ƙara zuga wanda har ana cewa wani mutum yana da ɗaya guda biyu, kusan suna aiki a kusan ma'aikata biyu. Ɗaya ya samu chance kuma zuciyar ta ba ki muka tara abin da ya ga Ta kayan ma kuma wancan ya ce wai kira ɗan wai kai ba wajen aikin da ya ce a to ai shi ga sai ya faɗi ma ba ai ga hanyar da yake tara wa ɗan kuɗin. Ya ce wallahi shi ma wani bai ba sai ya tsine mai. To kaga yadda muka kai irin wannan jami'in. To kaga sai mun zo mu da za ku shugabanni kaga duka dai kowa da duka mu su nan wannan wancan sun sa ta ba sun sha mu ma duk kuma da muka yi haka ba mun sha ku shi ne gaskiya magana. To kaga duka waɗancan hanyoyi ne na a rage ɓarna a cikin al'umma, a kuma ƙarfafa mutumin da yake kan aiki na gari, a ƙarfafa shi. Ko a cikin yaran ka ne haka ne, in mutum yana abin banza ana kwaban shi, wani abu a ɗan ce ba za a bari saboda ba wai dan ya gane cewa wannan abin da yake ne yasa ba za a bari ba, sai ka ga ya ja baya da kan abu sai ya dawo hanya. Shi kuma wancan da yake ɗan yi na kirkin ana da kwarar jikin shi, sai ka ga me, sai ka ga ya ji daɗin ya goge a kai. Amma daga lokacin da mutum yana aikin banza sai ba a yaba, ana ba a kwaba masa, to ba zai gane ba, zai ci gaba ne. Shi kuma wancan ya ga kullum kushe shi ake yi, ko ba a ma san yana da sai ka ga yana neman ya ja baya. To aka fi shi da to dan haka ne nan ba da yake cewa za a sa masa a cikin likafanin sa ko sai a wato kai shi. Na'am. To sannan sai ce wa yudabbaru sha'ru rasil mar'ati thalathata quru. Sannan za a tufke gashin kan mace gida uku, a mata kitso gida uku a uku. Yadda ake yi shi ne za a in an tace, za a tace kanta, sai a yi ɗaya nan, ɗaya nan, sai a yi ɗaya a tsakiya ta nan gaba makwalkwata. In an yi a haka za a, in an turke su gida uku sai a haɗa su daidai sai a mai da shi ba. Mun gane? To haka za a mata wa yustaru min wara'i, sai a koma da shi gadon bayanta in tana da dogon gashi, in kuma ba ta da dogon gashi haka ne za a turke ukun nan sai a abin nan ɗin shi. Haka sunna ya nuna kamar yadda hadisai suka nuna haka. Ya ce wa amma idan ta'azzara ghaslul mayyit bi adamin ma, amma idan aka samu wanke mamaci ya ta'azzara ya gagara saboda rashin ruwa, wanda suna matsalar ruwa, kila yanzu ma na sha da wahala ake abin nan, shi wanda yake rayuwa ma da kyar zai iya samun na sha. To a irin wannan ko kuma suna kan hanya mamacin nasu ya mutu ba ruwan sha, kila sai da ruwan da za su sha kuma ba. To a irin wannan ya za a yi? Aw kai kana aw ne aw kaifa taqdi'u bil ghasli, ko kuma ana tsoron wato tsinke gaban mamacin in aka ce za a wanke, saboda kila lalurar da yake fama da ita kan majibin, kamar wato mai cutan fata, mai cutan irin su kuturta da sauransu, leprosy, in ya kai jallin da kila in an ce za a wanke ya kai jallin da cutan fatan da abin da ya ci jikin da wajen wankewa zai zamanto wasu gaban ko fatan abin nan din yana sabbewa. To in zai kai ga irin wannan wal muhtarif, ko kuma wanda ya ƙone gobara, kaga duka wankewa zai iya zama tuwa kila ya ƙone sosai, kaga wankewa zai zama tuwa yawwa, sai dai kila a riƙa sarrafa fatan ko wani abu makamancin haka. To a irin wannan aw kana al-mayyitu imra'atan ma'a min rijalin laysa fihim rajul laysa fihim zawjuha, ko kuma ya kasance mace ce lafiyar ta lau, ba wayannan cuta biyu, to amma ita kaɗai ce cikin maza, ko maza ne suka tsinci gawan kuma ba a tunanin wani abu da bayan da za su kai ta wani waje da mata za su wanke ta, kuma ba mijinta a cikin mazan. Tunda ai mun karanta a baya mace ya kamata za ta iya wanke mijinta, mijinta zai iya wanke matarsa. To Kaga inda mijinta ko da dukkan su maza ne, amma shi yana shi ke shi sai je wanke ta. To in an samu babu wato wanda zai wanke ta daga cikin maza wanda yake mijinta ne, to a irin wannan lokaci ko waɗancan masu waɗannan lalura biyu, to a irin wannan lokaci me ya kamata? Aw rajulan ma nisa'in laysa fi inna zawjatahu, ko kuma shi namiji ne shi ma ya mutu cikin mata kuma babu matarsa ciki, ita ma kaga sauran ba wanke shi za su yi ba. Fa innal mayyita fi hadhihi al-ahwal, lallai shi mamaci a irin waɗannan halaye mutum ai yuyammamu bin turab, za a masa wato taimama ne da turbaya, za a samu ƙasa shi taimama za a masa, ko taimama za a mata, ko taimama za a mata ita wanda ta mutu din. Bi mashi wajhihi wa kaffaihi min wara'i ha'il, ta hanyar wato a shafa kamar yadda dama ya tabbata a sunna yadda ake taimama, za a shafa hannu da mai fuska ne kawai, tafin hannu da fuska nan za a shafa masa ta hanyar sa kyalle in mace ne ko namiji tsakani, shi ma sai a sa wancan. Mun ga in namiji ne maza za su ma ita matan sai su sa, sai su samu wa kyalle su ma su sa a hannunsu, sai su buga ƙasa sai a shafa mata. Mun gane? Eh, ko kuma matan za su shafi namiji sai su sa kyalle ɗin sai su shafe, su shafa masa fuska da tafukan hannaye. Ala yadin masu, wato shi kyallen a hannun shi mai shafa mai masa taimama ɗin ko mai masa taimama ɗin. Wa in ta'azzara ghaslu ba'd al-mayyit, to idan kuma aka samu ba duka mamacin ne ba zai wanku ba, wani sashi ne na mamaci ba zai wanku ba, wani ɓangare na shi. Shi kuma a irin wannan lokaci musila ma amkana ghasluhu, sai a wanke wajen da zai iya, aka samu damar za a iya wankewa daga gare shi. Ya ce wa yumma bi anil baqi. To a irin wannan sai ya kasance sauran gangan jikin da ya rage shi ba zai wanku ɗin ba, sai a masa taimama. Ɓangare wani ɓangare zai wanku, wani ɓangare ba zai wanku, wajen da zai wanku a masa wanka, wajen da ba zai wanku ba sai a masa taimama a wannan ɓangaren. Sai ma ya ce wa mustahabbu liman ghasala mayyit ko aw ghasala mayyitan. Ma'ana ya ce mustahabi ne ga wanda ya wanke mamaci an yattasila ba'da taksiri, shi ma ya je wanka bayan wanke wancan mamacin, wa laysa zalika biwajib, amma wannan ba wajibi ba ne, mustahabi. Duk da ya zo manzon Allah haka ya umarci Sayyidina Ali lokacin da ya je binne mahaifinsa. Ma'ana dai manzon Allah ya shar'anta yin haka, in mutum ya wanke ya je ya wanka. To amma dai can na Sayyidina Ali ba ma wankan ba ne, dan akwai dogon magana akan haka, akwai wanda malaman da suka ce ai saboda ya wanke ne. To amma kuma a hadisin in ka koma a cikin hadisin babu wajen da manzon Allah ya yi magana cewa ai babu wajen da a hadisin shi Aliyu din ya nuna cewa ya wanke mamacin, ya wanke baban nasa, ya je ya rufe shi, bayan ya dawo ya abin nan. Amma dai maganar wankewa wannan tana nan na ta hukuncin daban, amma dai a wancan hadisin na Sayyidina Ali don masu kawo ne akan halaccin wanke mutumin da ya mutu kafiri ya halatta a wanke shi ko bai halatta a wanke shi ba. Shi ne malamai suka yi ruwa rana a kai. Mun gane ko? To wasu ke ganin ai tun da aka ce Aliyu ya wanke shi, to ai asali ya zo a hadisi mutumin da ya wanke mamaci shi ne aka ce wanka. Manzon Allah aka ce to can kuma tabbas manzon Allah ya umarci Aliyu da ya wanka, da ya ce da ya zo ya ce baban nan naka kafirin nan tsohon nan ya mutu, in ji Aliyu ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ka kai. Sai manzon Allah ya ce to sai Aliyu ya ce man yuwari, wa zai je binne shi, wa zai binne shi? Su ne ƴaƴan shi daga abin da su ko musulmai ne, shi kuma bai mutu a cikin musulunci ba. Sai manzon Allah ya ce je ka binne shi, ka je har ka rufe shi ka ce ma kowa komai ka dawo ka same ni.
Bayan ya dawo ya je ya rufe shi, ya dawo ya samu manzon Allah, sai manzon Allah ya ce, ka je kai wanka, kar ka ce ma kowa komai har ka dawo ka same ni. Bayan ya je ya wanka ya dawo ya samu manzon Allah, sai manzon Allah ya mai wasu waɗannan addu'o'i masu kyau. Ya ma shi addu'o'in ba ba ba. Ya masa addu'a na sa albarka da sauransu da sauransu, ya mai addu'a mai kyau. Shi ke. To wannan gaban da aka ce ya je wanka, a hadisin dai babu wajen da manzon Allah ya umarci Aliyu ya ce ya je wanke ba. Mun gane? Kawai ya ce ne je ya rufe shi, da ya dawo ne ya ce je. Ba ma tabbas kuma ya tabbata a hadisai cewa manzon Allah ya ce wanda ya wanke mamaci ya je ya wanka. To amma nan kuma ai ya tabbata shi kuma musulmi ake wankewa. To shi ne har wani suka ɗauka wannan ɓangaren akan cewa ana wanke shi ma kafiri ta saboda an ce a je wanka, in bai ma ya wanka ba za a ce je wanka. To amma dai magana zahira kamar da shi Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya kawo maganganu duka ɓangare biyu, ya duban abin da sannan ya yi kanikancin maganganun nasu, ya nuna cewa tabbas dan an ce cewa an ce wanka ba kuma da a wancan ma ruwa da ta ce an yi ma'ana saboda akwai ruwa da ta cewa saboda wanke wanke ce shi ma ya je wanka, wancan shafa ruwaya ce da sauransu.
Na'am.
Ma'ana ne kawai ya karkatar da yaran ya da cewa magana gaskiya mai ƙarfi cewa kafiri ba a masa wanka. In ya mutu, in akwai wanda za su kai shi su rufe shi a ɗan uwan shi kafirai, su za su je, musulmi ba ruwansu. Amma in babu, kar ya ba mutane wari da sauransu, musulmi ko daga cikin musulmai ko wasu ɓangare su ne za su je su rufe shi, a mai rami a rufe shi, ba a kabari za a mai ba, kawai za su haka rami ne su rufe shi su dawo, kare ya wari a gari. Amma maganar wanka, shi a mai wanka ba, mun gani, amma musulmi ba za a mai wanka, kuma wanda ya mai wanka musulmi ne ya wanka. Mun gani na.
Ba za mu iya fahimtar cewa tun da musulunci dama asalan bai shar'anta yin wanka bai yi wanka ba.
Mm. Mm. Mm.
Kuma Aliyu bin Abi Talib ba a ce wani ya je ya taya shi haƙan kabarin nan da ɗaukan gawan da rufewa ba.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Ya iya yiwuwa ya sami datti ya haƙe ko ya yi zufa aiki tuƙuru.
Yawwa, yawwa. Wannan dole ne. Ko ya samu ma masu kaji, ai kaga ko a yanzu masu zuwa makabarta ai za ka ga sun, ai tunda ba zuwa ba, ai kaga za su haka ga sun yi datti.
Ƙarfe haka ne.
Yawwa.
Mai yiwuwa wannan ne ya sa manzon Allah ya
To kaga wannan shi ya ma kusa da hankali. Kuma dama har bin ma gawan ba ma wai wankewan ba kaɗai, kaga da bin gawan da masa da kabari da bin gawan da wankewa duka bai halasta da musulmi ba. Rufewan ne kawai bisa lalura, rufewan shi ma rufewan in akwai musulmai, in akwai ɗan uwan shi kafirai da za su, to bai halasta musulmi ba.
ya bar su.
Magana da aka kawo a shi a cikin. To bari a kira sallah. Na'am. Na'am. Malam, me kake cewa?
Ana ce duk wanda ya ma gawa wanka zai yi wanka, wankan ne ko so samu ko wanka na
Eh. A'a, wanka na ibada.
wanka na ne.
Eh.
Sannan kuma malam, me hukuncin sallan gawa? Wajibi ne?
Eh, wajibi ne amma na kifaya. Eh, farko kifaya. Idan da yanzu duka garin Kaduna an sanar cewa wane mutu, kuma kowa duka musulmin Kaduna ba wanda bai ji ba. Sai kowa ya ki zuwa akan a masa sallah, to kowa da ke Kaduna duk kowa ya gani. Da duk wanda ya ji ma a ko'ina ne. To amma yanzu aka samu wasu suka ma, sai aka samu kuma suka sayi suka mai, shi kenan. Sun wadatar kuma sallah ne. Mun gane? Eh, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya
Na'am.
Ga shi wajen wankan nan an buƙaci ruwa ɗahira da ɗahira.
Eh. Eh.
Kuma a ƙarshe na ƙarshe an ce a sa turare.
Asa.
Turare.
Eh.
To shi magarya a wanka na nawa ake sa shi?
Eh, ƙasar samun ne asa a na farko wajen wanke dattin.
Ba zai jirkita ruwan ba?
A ai ruwan kowanne ana sa shi daban-daban ne. In son samu ne a zo da robobi daban-daban.
Sabulu da kaga shi a zamanance kaya za a muku ba an gama abin nan za a ƙara ruwa. To shi wancan kaya za a jiƙa shi ne, to a yi nashi daban, ga waɗannan ruwan masu kyau suna aje a gefe. Mun ga eh haka ya kamata. Eh, insha Allah.
Malam, an yi na magarya ba za a yi na sabulu ba ke.
Eh, ai da ma sabulu magaryan shi ne madadin sabulu. Ba ta yi masu da abin nan, magaryan shi ne sabulu. Shi yake fitarwa yana aikin sabulu, sabulun yana aikin magarya. Kuma an san samu a yi amfani da magaryan shi ne tun da shi da asali.
An ce ko gawa ta kwana ba za ta.
Da a magaryan ai yana da abin nan sosai, yana da amfani sosai. Shi ne ai asali. Shi sabulu substitute ne.
Ba.
Eh, da haka wancan ɗin shi ne insha Allah. To kaga a nan yake nuna maka ashe ba a sake mu kai tsaye ba. Ashe duk abin da za a yi na harkar mutuwa, musulunci yana da cewa kaga yanzu za ka ji gurin mutanen mu da aka ga za a je biyar ɗin wani sai ka ga dubu an je da shi. Ya je kara ko ya je nuna bajinta ne ko kara da cewa ne ba daidai ba ne.
Yara.
Haramun ne musulmi ya buga kafiri. Ai ibada ne. Abin da za a baka kira ki da yin gaba da musulmi. Ka ku ai ba ƙaramin ibada ba ne ba baka kwatankwacin dutsen Uhudu dan kar ka gawo musulmi zuwa makabarta. Kwatankwaci ba wai daidai ba, a'a, ya kusa dutsen Uhudun ya kusan shi ne, shi ne aka dan kwatanta maka da shi. To a ba da shi a banza sannan ka ce ba ibada ba ne ka je abin da to ka ba daidai ba ne.
Assalamu alaikum.
Ba da kusa.
To yanzu kamar yin aiki sai a ofis sai aka ce to da wane da wane a burial su wakilci ofis su je wannan, kuma wanda ya ce ya sa ɗin kila babba ne a saman ka sosai, kamar a ce yanzu yana ofis ɗin controller, sai wani ya wuce sai a ce to kai da kake je burial ɗin ya za ka yi?
Eh.
Eh?
Kai da zan tambaya za ka yi.
Za ku ce ne
Ni da ba zan ce maka a ɗau ba.
Eh, ga wani.
A yakaci ne abu ɗaya. Duka irin waɗannan abubuwan ya kamata dukan mu 'yan Najeriya ne. Don ƙasa ɗaya ya haɗa mu, amma kuma kowa da addini. Kuma akwai abin da ba wai lalura ba ne. Ba wannan ba zan kira shi lalura ba. Saboda kai zuwanka ba kai ne za ka rufe ba. Ba kai ne lalurar rufe shi yake kanka ba. Ba lalura ba ne. Yawanci irin wannan dukan mu ɓangaren muna yaudarar juna ne. Mun gane? Eh, muna yaudarar juna ne duka ɓangaren. Ni addini na ya san kaza babu kyau, kaza ni ba halasta mun ba. Me dai ana da lokacin na nuna ma shi wancan da yake wancan addini na ce mai ni kaza ɗin nan bai halatta ba addini na. Da haka in ka zo in ban abin nan magana da dawo shi ba wai dan kiyayya ba ne gare ka. Shi ma akwai abin da kila a addinin shi an ce kada yi. Da haka kai ma yanzu misali dan bai zo ya zo an gawan ƙarshe an je an rufe ka a lokacin da ka mutu ko wani naka ya mutu an ya fi gawan ka an rufe ka ko an rufe ɗan uwanka da shi ba. Kar ya zama to wannan sai ya zama to issue ɗin eh wani ai kaga dama ai ya nuna dama ba ma tare. Yawanci abin da yake kawo mana kenan. Mu muke yaudarar kanmu, mu muka cakuɗa abin muka yaudarar kanmu. Amma a'a, shi ya gane cewa kai musulunci a addinin ka haramun ne kai kaza. A me yasa yanzu misali, bari ka maka kuma misali. Yanzu akwai oganka da zai tilasta ka ci alade ko ka sha giya? Saboda me? Saboda ya san haramun ne kai addinin ka. To irin waɗannan me yasa ba za ka nuna mai shi ma haramun ba ne? Shi ma kuma kila addinin shi akwai abin da an hana shi, shi ma sai nuna maka kaza ɗin nan, saboda in hakan ya faru kai ba za ka jawo shi ba. Kai ma yanzu in baka je ba ba zai jawo shi ba. Ya ka ci ba haka ka je gida ka mai gaisuwa. Ko?
Ai su shugabannin shugabannin ba san haramun
Ka je ka taya shi jaje shi kenan. Duka irin waɗannan mu muke, a'a, mu muke yaudarar kanmu.
ba ma su san haramun ba.
A'a, ai ba raba kai ba. Me abu raba kai yanzu tsakani, yanzu misali wajen cin alade da kare ya raba kan
A na ce
Na.
shi ya san baka ci, ko zuwa gidan shi ne ba zai kawo maka naman kare ko alade ba. Saboda me? Saboda kun san to irin sauran ma sauran hukunce hukunce ku bayyanar da su mana. A wannan yawanci ku kuke a wannan. Ai abu ne na gaskiya.
Su shugabannin ba ma su san haramun ba ne abin da
To ai to kai ne za ku nusar da su.
Kai za ku gaya wa.
A ai shi ne.
Ya ce ka je ka sha.
Tunda an sa ka ka saba ma Allah sai ka nusar da shi.
Wallahi ba
Nuna kuma ba wai dan hakan ba shi ya nuna cewa wai kana kyamatan wancan ne ko kuma ka ki jinin shi ba. Saboda ai dokan Allah yana son kowa, ni ne ba zan ce maka kaza ba.
Eh,
Bari kawo maka
in ya ce in ja shi a mota gaba.
To bari kawo maka wani misali, akwai wanda na san an rubuta sunan shi da za su je irin wannan. Amma su da kansu bayan hakan za ka sun dai san ba zai je ba, su da kansu suka ce. Misali, na ce maka mu muke yaudarar kanmu ba, mu dan da su ɗin duka yaudara ne, mun yaudara kanmu ne. Kowa sai ku a'a a addinin shi kowa ni na san kaza ne lokaci kaza in ban zo wajen ka ba ko ban yi kaza ba. Kai ma ba ka ji cewa ka san addini na ne ya hana ni. Kuma ba wai shi ya nuna cewa muna gaba ko kuma muna takun saka ba. A'a, bayan haka sai na je na maka gaisuwa. Shi ma kila akwai abin da shi ma addinin shi ya hana shi ya zo wajen naka. To shi ma in bai zo ba kar ka zo kana jin haushin shi da nan kaza na nan kaza ya faru ni ba. Irin waɗannan kamar yanzu ne a rayuwar nan misali uzuri in ba ka bayarwa, yanzu misali ka zo za ka yi wata ɗan biki ko wata abu. Wani ɗan uwanka yana can gari kaza ka ce sai ya zo a wannan ba ka a nan misali ka ga ka yaudarar kai in bai zo ba kuma ka jawo shi ka jawo shi ne za ka taɓa da mutane saboda ba za ka ba da uzuri ba. To duka irin wannan ya kamata duka ɓangaren mu sanar da juna. Ba shi ne zai zama to wai ba shi ne haɗin kai ba, a'a duk wannan yanzu duk ana yin wannan ɗin ya hana crisis saboda mun yaudari juna ne. A'a, komai kowa ya tsaya addinin shi ya koyar da shi kaza, amma wajen mu'amalar ka da wani ba cuta ba cutarwa, kana ganin shi ɗan adam ne ba kyau ka cutar da shi ko da misali zarata shi ma ya ji haka sai a zauna lafiya. Ko shi ne.
Algafar malam.
Na.
Wato ya kamata musulmi mu riƙa karatu.
Sosai.
Mai ahalari yana cewa baya halasta ka aikata wani abu sai ka san hukuncin Allah a kan shi.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Kuma musulunci ya kewaye komai, ba abin da ya rage.
Ba abin da ya wani.
Kamata ya yi yayin da aka samu rasuwa ko wani abu irin wannan, kafin su manya su yanke hukunci, ai ba za su rasa wanda a wajen aikin yana da ɗan haske wajen sanin addini wanda za su ce to ya kamata a yi.
Mm. Eh. Eh. Eh.
In kuma bisa ƙaddara an ce maka je ka, ni a fahimta na, to zan sanar da shugaban nan shari'a ni musulmi ne, musulunci bai yarda in je ba.
Mm. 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 Mm.
Bai yarda in je ba, amma ya yarda in je ta'aziyya.
Mm. Mm.
Saboda haka maimakon a sa ni cikin masu gaggawa, a sa ni cikin wanda za su je su ta'aziyya.
Mm. Mm. Shi kenan.
An taɓa gayyata na wani lokaci maganar suspension a coci.
Eh, eh.
Da ne tunani na ga shari'a ba ta yarda ba.
Mm.
Aikinmu kuma ya nuna za a ja.
Mm. Mm.
Sai na nemi wakilai wanda suke ƙarƙashi na waɗanda suke kasance Kirista ce su je.
Eh. Mm. Shi kenan.
Kun je ga irin jawabin da za ku ga irin abin da za ku yi da abin da za ku yi.
Shi kenan. Mm. Shi kenan.
Kuma suka dawo da feedback mai kyau.
Shi kenan.
Saboda haka kullum musulmi ya riƙa kallon gaba yana kallon baya.
Sosai.
La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq.
Ba su shi ne.
In mutum bai taka tsantsan ba wani lokaci garin burge ɗan adam sai ya saba ma Allah.
Kuma a haka shi kuma Allah a ƙarshen ta ko da ya so ka na daidai lokacin, bayan haka kuma Allah ya sa gaba tsakanin ko kuma aka yi hakan ma kuma baka dube shi ba. Duka gashi na musamman mun ɗaki ma ya sabis bai sa dole ka dake da mutum. Kuma misali babban ma abin tsoron kullum wani adam yub'athu ala ma mata alayhi. Domin mutum ya je kila kuma dama sauran awa 3 ya mutu, sai yana ce ya mutu. Me zai ce ma Allah? Da haka ne gaskiya babban abu musamman irin wannan, ni shawara na a nan dukan mu kowa ana samun irin wannan matsalolin, ai ana lectures. Bangare ne, waje ne da ake tattaunawa ko a san aiki da kuma wasu abubuwa ma da ya kamata. To a irin wannan wajen, irin waɗannan abubuwan sai a rinka fahimtar da juna. Dukansu abu ne ba wai faɗa ba ba abin nan ba, amma cikin hikima kowanne mu fahimci juna. Dama ai zama ko mata da miji ne, ai ba ai zama fahimtar juna shi yake sa auren ya daɗe. In ba a fahimci juna ba, iya ilimi iya kaza, ai ba za a daɗe ba. To irin wannan sai a dinga bujuro da irin waɗannan. Ka tun kafin ma abin ya faru ballantana wani ya jawo shi. In ya san kaza a addinin ka babu kyau, kuma ko a al'adance wanda ma addini, ai a al'adance akwai wani kabila kaza su kaza a wajen su haramun ne kwata-kwata, ba su taɓa yi ba ne. Wajen kaza Su a nan ne. Duka a ƙabilance ma ba ma a addinance ba. To kaga duk irin wannan kowanne in na san ɗabi'ar ka ko al'adar ka, shi ma ya san al'ada na, na san naka. Kaga ni ba zan shiga naka gonar ba, kai ba za ka shiga naka gonar ba. Ko yanzu kaga wani yanzu misali yanzu kai ba haushi, in ka je gidan mutumin da yake ba abin nan ba dan sauran kan in ya kawo maka kwanwai ya mutunta kai? Ya mutunta kai? Kaga kai ba al'adar ka ba ne addinance kuma al'adance ba al'adar ka ba ne. Kaga ba girmama kai ba. Amma in ya kama dan uwan shi irin wannan ka girmama shi. To kai ma yanzu in ya zo wajen ka misali akwai abin da in ka bashi ba girmama shi ba ne, zai ga shi ba wani girmama shi kai ba. Misali in ka kama mai abin da al'adar shi su an hana su. Ka gani? Yanzu ka haka mun ka je wajen yamuri kila kai yanzu ba ka cin goro, shi yanzu in ya kawo maka wata dunkulallen goro lafiyayya ina ganin ya kai maka ƙarshe. Amma ka ga kai a wajen ka me ya maka? Ka gani? Abin da gashi nan haka kai ba ma ka siya ba, amma kama wajen daura aure kai kyauta da shi kai ba ka so. To kaga dai kowanne duka irin wannan zama ne kowa ya fahimci juna. Irin wannan shi yake rage irin wannan crisis ɗin da jin haushin wani da kullatan wani duka. A nan ne in kowa ya fahimci kowa, kowa zai ba kowa uzuri. Mun ga Allah ya sa mu dace. A nan za mu tsaya, mun zo sai mu tashi kan abu na huɗu, wato a kamun takfir, wato zan shiga ɓangare na huɗu a cikin babin jana'iza ɗin, wato ɓangaren shi ne kafani kenan. Nan da yadda mun ji gawa, wanke gawa a taƙaice, ko da ne kila da abubuwan da ina ganin ba a sa ba ko kuma malam bai kawo ba, bai wuce ɗan kaɗan. Da fatan Allah zai sa mu dace, Allah ka sa mu kyakkyawan farko, Allah ka ba mu ikon ibadantuwa da wannan ibada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la